الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا.
Haka Annabi ya faɗa cewa jinin mutane da dukiyarsu da mutuncinsu. Yau ku kalli yadda taɓa mutuncin mutane ya zama ya fi komai sauƙi a wajen al'ummar musulmi.
أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من
Ubanmu ɗaya da su aka raba mu, muka koma Buram da menene, muka yi ta kashe-kashe. An kashe mutane a Filato, an kashe mutane a kaza, an kashe mutane. Wannan kisan duk bai ishe mu ba, kuma yanzu an dawo Hausa Fulani. To bayan Hausa Fulani akwai abin da za a zo ma.
كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود.
To, bismillah, gyara. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekara 2025, a wannan wato guri da ‘yan uwa mu ɗaliban karatu da kuma malamai aka taru a wannan waje don ƙoƙarin sauke nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana ta fuskar abin da ya shafi addini. Abin da aka nemi cewa in ɗan yi rubutu a kansa a taƙaice shine la tarji'u ba'adi kuffara, kada ku dawo ku zama kafirai a bayana ta yadda sashen ku zai dawo yana yaƙar sashi. Wanda mun tabbatar da cewa an yi itilaƙin kalmar kufuri ne a cikin wannan hadisi, ba kafirci wanda yake fitowa daga musulunci ba, sai dan a nuna cewa matsalar tana da girma, shi yasa manzon Allah ya amfani da wannan ainihin wato lafazi din. To kai tsaye zan tafi bayan muqaddima, shine alhamdulillahi alqa'il wa qawluhu alhaq. Godiya ta tabbata ga Allah wanda maganarsa magana ce ta gaskiya. A dakta, ina Malam Usman ne? Bismillah. Wanda yake cewa min ayatihi, yana daga cikin abin da ke nuna cewa akwai Allah din. Wanda lokaci muka bani?
Na baka awa ɗaya yayi.
A shine khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabanin harshen mu da launin mu. Asali fa Allah ya ajiye wannan ne a doron ƙasa don ya nuna mana cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, ba don mutane su tashi a yi ta rigima da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe ba.
Saboda haka Allah ta'ala shi yasa ya ce inna fi dhalika laayatin lil alamin. A cikin wannan akwai abin lura, amma ga waɗanda suka san Allah ɗin. Ina shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan ina shaida cewa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, sannan zaɓaɓɓensa ne kuma babban badaɗayinsa ne, sannan amininsa ne akan wahayi. Sannan manzon Allah shi yake isarwa da mutane shari'ar Allah ɗin. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan wannan manzon amintacce da mutanen gidansa da sahabbansa. A muqaddimatun wa madkhalun lil mawdu. Liqa'un al-yawma bi idnillahi ta'ala, haɗuwan mu a yau ɗin nan da izinin Allah tare da wata matsala ce wacce ta shafi jama'a, wacce tana da hatsari, sannan wa khaslatin min khisalil jahiliya. Al'ummar da take musulma, sashi ya tashi yana yaƙar sashi, mun san cewa wannan wani ɓangare ne na jahiliya ake so a mai da mutane baya a kansa. Da sababinta wannan sai ya sa gaba da ƙiyayya da ƙullata juna sun yaɗa cikin mutane. Da wannan ne sai a ɗaga shi'aratu na jahiliya, wanda mun san ɗaya daga cikin matsalar jahiliya, ɗan uwanka ne za a haɗu da shi ko za ka ga ana faɗa da shi, ba za ka tambaye me ya faru ba, shiga za ka yi. Sai an gama rigima sai ka tambaya wani ma ya faru tukunna. To yana daga cikin matsalar jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ya zargi jahiliya da kowane irin nau'in ta cikin Alƙur'ani, yayin da kalmar ta maimaitu sau huɗu a cikin Ƙur'ani, babu lokacin da za mu ambace ta. Alƙur'ani ya yi nuni cewa maƙiyanmu suna da hannu doguwa wani lokaci wajen kunna wutar fitina a cikinmu. Alimna am jahilna, mun san wannan ko mun jahilci wannan, akwai rigimar da zaka ga tana faruwa a cikinmu. To akwai kuma waɗanda suke da hannu a cikinta su koma gefe su cinno ta. To wannan matsalar tana daga cikin irin waɗannan matsaloli ɗin. Al-Imam al-Baghawi ya ambata cikin tafsirinsa sababin wannan aya. Yanzu tun a zamanin Annabi Allah ya nuna cewa an samu ta'ifatun min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu. A zo a shiga addinin Musulunci da safe, da yamma a fice. Ba dan komai ba, saboda su Larabawan Madina tun da suna ganin cewa ahlul kitabin da ake rayuwa da su suna da alaƙa da littafin sama, sun yadda sun fi su karatu, ba sa ja. To wannan ne sa a ce to tun da ka ga masu karatu sun shiga harkar nan sun fita, to dalili ne cewa fa addinin nan akwai matsala a ciki. Wanda suke yin haka, wanda suke bibiya ta, akwai wani mutum da ake ce masa Abu Hafs Asuri Al-Mujahid. Wannan mutumin ya zo Libya ya kafa ƙungiya ta jihadi, kuma tana daga cikin ƙungiya mafi haɗari wajen zubar da jini. Amma abun mamaki, ya zo ya gina katafaren masallaci a Libya, ya tattara mabiya da magoya baya, ya haddace Ƙur'ani, ya iya Larabci, duk abin da kai ka sani ana yi da sunan addini yana yi. To mutanen Misra suna daga cikin wayanda ina ganin ko alaƙar su da bodar Isra'ila tana sa wani lokaci duk yadda Bayahude ya ɓoye-ɓoye, to sukan iya gane cewa wannan mutumin Bayahude ne. To yau da gobe kawai suka yi carab da mutumin nan. Suna yin carab da mutumin nan sai suka gane cewa mutumin nan ashe ba musulmi ba ne. Amma ga shi ya zo Misira ya yi karatu, ya haddace Ƙur'ani, ya iya Larabci, ya gangaro ya shigo Libya ya kafa ƙungiya ta jihadi, tana ɗauke da makamai, sannan kuma addinin Musulunci ke wakilta. Wannan abun ana yin shi tun a da, sannan kuma har yanzu ana yin shi. Al-Imam al-Baghawi da ya kawo dalilin saukar wannan ayar, Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Sai ya ce qala Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam ya ce inna Shas bin Qais al-Yahudi, Wa kana shaykhan aziman, wannan dattijan Shas bin Qais dattijo ne wato babba, ta yadda wa kana shaykhan azimal kufri, to amma shi girman nasa a cikin kafirci ne. Shadidat ta'ana alal muslimina, gashi da tsananin suka akan musulmi. Marra ala nafarin min al-aus wal Khazraj fi majlis jam'ihim yatahaddathuna. Ya zo ya wuce ya ga Ausu da Khazraj. Kan mu manta cewa Ausu ɗin nan da Khazraj ɗin nan fa asali ƴaƴan wa da ƙani ne fa, amma kuma rigima fa ta zo ta kullu, aka yi ta kashe-kashe ɓangarorin guda biyu. Allah bai kashe wutar fitinar ba har sai da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fagadahu ma ra'a min ulfatihim wa salahi dhati bainihim fil islam. To wannan haɗuwar da ya ga sun yi, sai abin ya fusata shi, da kuma abin da ya faru a baya. Allah ya riga ya gyara wannan, ba'da alladhi kana bainahum fil jahiliyyati min al adawa, bayan abin da ke tsakanin su a jahiliya na gaba da kiyayya. Qala, sai yake to qad istama'a mala'u bani Qaila bi hadhihi al bilad, la wallahi ma lana ma'ahum idza istama'u biha min qarar. Kaga ya ce wa'annan mutanen in muka bar su kansu a haɗe a wannan garin, to kuma me ne makomar mu, ina makomar mu? Kuma mun san cewa musulunci ne yake da tsarin a haɗa kan mutane a shugabance su. Abinda ba musulunci ba, kullum ganin suke yi ba za ka zauna lafiya ba sai ka raba kan mutane sannan za ka shugabance su. Wannan ita ce ainihin wato ƙa'idar su da tsarin su. Sannan kuma dama yana daga cikin abin da wasu maƙiya Allah suka keɓanta da shi, musamman Yahudu. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Yawo suke a doron ƙasa don yaɗa ɓanna, sannan cikin abin da suke hankalin su bai kwantawa sai sun ga an kunna wutar rigima da gaba. To wannan abin da ya faru, fa amara shabban min al Yahudi kana ma'ahu, sai umarci wani matashi daga cikin Yahudawa yana tare da shi. Fa qala, ya ce mat ilaihim, wato ka je ka same su, wajlis ma'ahum, ka zauna tare da su, summa zakkirhum yawma bu'as, sannan ka tunatar da su kwanakin Bu'as, wa ma kana qablahu, da abin da ya faru a yaƙin Bu'as, wa anshidhum ba'da ma kanu taqawalu fihi, sannan ka rera waƙoƙin abin da suke faɗa a ciki min al-ash'ar. Wa kana Bu'as yawman iktatala fihi al-Aws ma al-Khazraj, wa kana adh-dhafaru fihi lil-Aws ala al-Khazraj. A wa'annan yaƙin da aka yi, kar mu manta cewa ‘'yan uwa ne asalin Ausu da Khazraj ɗin nan, uwa ɗaya uba ɗaya, amma yanzu ‘'ya'yansu ne ke rigima. Da aka yi rigima, sai ya zamanto a wannan ranan, sai ya zamanto ɗaya ɓangare sai ya nasara a kan ɗaya. Fa fa'ala, wannan matashin kuma sai yadda zai je, wata kallama fa takallama alqawmu inda zalika, yana fara mutane suka ɗauka, fatanaza'u, sai jayayya, wata fahu hari, hatta tawasaba rajulan min al-ayn ar-rakibi, Ausu bin Qibti ahadu bani Haritha min al-Aus. Kaga ɗaya daga cikin wa'annan ɓangarorin ya hau abin hawa, wa Jabbaru bin Sakar ahadu bani Salama min al-Khazraj, shi ma wannan ya tashi, fataqawala. Kaga shikenan sai maganganu suka shiga. Thumma qala ahaduhuma li sahibi, sannan sai ɗaya ya ce in shi'tum wallahi radattu al'ana jaz'a, in kuna so a dawo da yaƙi sabuwa, to yanzu sai a dawo da ita. Daga nan wa gadibal fariqani jami'an, ɓangarorin guda biyu sai suka yi fushi. Wa ƙala, kowanne ya ce qad fa'alna silaha silaha mau'idukum az-zahira. Kaga daga nan kowa an riga an kunna wutar fitina, sai fushi, sai cewa jama'a kowa ya je ya ɗauko makomi, ga lokacin da za a haɗu shine lokacin garjin rana. Wa hiya harratun fa kharaju ilaiha wa ndammat al-aws wal Khazraj ba'daha ila ba'd. Kaga da suka fita, Ausu suka tattaru a Khazraj, suka tattaru ala da awahum allati kanu alaiha fil jahiliya, akan da'awar da suke kai ta jahiliya. Kenan yanzu wannan da'awar da aka assasa mana, in ta karɓi mutane da sunan musulunci, an koma jahiliya ko ba a koma ba?
An koma. Fa balaga zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai labari ya je wa Annabi. Fa kharaja ilaihim fi man ma'ahu min al-muhajirin hatta ja'ahum. Annabi ya fita ya je same su. Fa qala, ya ce musu: ya ma'ashar al-muslimina, ya ku taron musulmai, abi da'awal jahiliyyati wa ana bayna adhhurikum? Yanzu dan Allah sai ku fara da'awa ta jahiliya bayan ina cikin ku, ba'da iz akramakum Allah bil islam, bayan Allah ya karrama ku da musulunci, wa qata'a bihi ankum amral jahiliya. Wannan al'amarin na jahiliya, sashi ya tashi yana yaƙar sashi, abin da Allah ya riga ya yanke muku shi, shi kuma kuke so ku dawo kan shi bayan ya riga ya haɗa kanku. Tarji'u ila ma kuntum alaihi kuffara, ku koma abin da kuke kai, ta yadda sashi ya ɗauki makami yana yaƙar sashi. Annabi amfani da kalmar kafirci don a nuna munin aikin. Sai ya ce: Allah Allah. Kaga magiya Annabi yake, ina haɗa ku da Allah. Mun kusan cewa ko babanka ne ya tsaya gaban ka ya maka magiya ya haɗa ka da Allah, wallahi in kana da mutunci za ka yi. Fa'arafa alqawmu annaha nazgatun min ash-shaytan. To daga nan mutane sai suka san cewa wannan abin da ya faru fusga ce ta shaytan, wa kaidun min aduwwihim, sannan makirci ne na makiyansu. To shi yasa in an lura da faifofin da malamai suka gabatar duka, zaka ga cewa duk mun yadda cewa wannan rigimar yanzu da aka cinno ma yankin nan akwai hannun wasu mutane a cikinta. Ɗazun nan na ce zan tuttura ma 'yan uwa, za su gani cewa waɗanda suka zo da sunan ƙungiyar Hausawa, abin mamaki, in ka ga adadi na waɗanda ke cikin group ɗin da mambobin waɗanda ba musulmi ba da sunan Hausa, abin sai ya baka mamaki. To shine a program ɗin da muka yi da 'yan uwa su Malam Sani Isa Suwaye, na ce yanzu a zo a ce yanzu a kafa ƙungiya, ai yana cikin dalilan sanda ake maganan ƙungiyar Larabawa saboda ina amfanin ƙungiyar da za a ce Abu Lahab zai dawo duniya yana da muhalli a cikinta, amma Bilalu saboda ba Balarabe ba ne bai da muhalli a cikinta. Ina wannan amfanin ƙungiyar? To kaga sai manzon Allah sai suka san cewa yanzu wannan kaidi ne daga maƙiyansu. Fa alqaw silaha min bayna aydihim, sai suka yadda makami, wa bakau, sai kuka, wa anaqa ba'duhum ba'dan, sashi ya zo yana rungumar sashi. Thumma sarafu ma rasulillahi sami'ina muti'ina. To bambancin sahabbai da mu da shaidar Qur'ani, Allah da ya ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ko ku tuna ni'imar da Allah madaukakin sarki ya muku, ko wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na. Ba sa cewa Annabi sami'ina wa asaina, sai dai sami'ina me. To yadda sahabbai ya zamanto ayoyin Qur'ani da maganganun Annabi na tankwara su, to asali kowane musulmi fa haka ya kamata ya zama. Duk abin da yake da an tsaya kan shi aka ce mai Allah ya ce, Annabi ya ce, ya kamata ya haƙura. Sun ga yanzu gashi an ɗauko makamai za a yi rigima. Annabi yana ji, ya tashi ya ga zama bai gan shi ba, ya je samu mutanen nan ya ce: yanzu ina cikin ku za a farar da da'awa ta jahiliya? To su waɗanda aka ce malamai ne magada annabawa, wannan fa yana daga cikin assignment ɗin da Allah ya sa su, ko an kira ka taron nan ko ba a kira ka ba. To babban mushkilar shine mutum ya je kama hannun shi yana ganin a'a, shi wannan matsala fa shi fa bata dame ba. Akwai wasu karorin magana da Bahaushe yake yi wanda ba daidai ba ne, sai ce wani gemun ɗan uwanka ya kama ka wani shafa mana ruwa, maimakon ka kai gudunmawar ruwa can a kai inda ba nan ake buƙatar ba, sai ce wai ka shafa mana ruwa. A kaga wannan ai, ko kuma a ce wai hannunka ba zai riɓe, kuma ƙarya ne. A je asibitin ƙashi a gani, sai an biya ma in an yankewa mutum hannu ko ƙafa ya godiya, saboda hannun ko ƙafar ya zama matsala. Ko dare ɗaya Allah kan yi bature, to ko baturen ƙarya ne, wata 9 yake kafin ya zo duniya. Allah madaukakin sarki sai ya saukar da waɗannan ayoyin ga sanan a jere: ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum.
Kafirin. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasulu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna. Kenan tun da kaga a siyakin Allah ce kan mu kuskura mu mutu sai muna musulunci, ashe faɗan ƙabilanci zai kai mu zuwa ga rabuwa da musulunci ne. Da haka sai ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sai ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, mutuna ni'imar da Allah ya yi mana, idh kuntum a'da'an, da maƙiya juna ne, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatansu, fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'matihi, da ni'imar Allah, sai kuka zamanto ikhwanan, yan uwan juna. Kenan bil aksi, al'ummar da da muke haɗe a matsayin ni'ima ta Allah, yanzu in ta rabu ni'ima ce ko azaba ce? Azaba ce. In dai wa'ancin suna rabe, Allah ya haɗa su ya kuma tunatar da su cewa bayan an same su a rabe su haɗu, haɗuwan ni'ima ce. Kuma bayan ana haɗa rabuwar azaba ce da bala'i daga wajen Allah. Kaga dole mu tashi duk abin da za mu don kawar da wannan abin, mai riko da sababi, mu yi aikin da za mu iya yi, ragowar abin da ya fi ƙarfin mu ban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aka yi ce kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Sai ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. To kun ga mun ga bai abin nan ba, sai ce to waltakun minkum ummatun, dole cikin ku a samu jama'ar da yad'una ila alkhairi, za su kira mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. To sanda aka samu irin wannan daga ciki, dole ne a tashi a yi abin da ya kamata. Yin abin da ya kamata na a kira mutane su dawo hayyacinsu, to yana cikin al'amru bil ma'rufi. Abin da suke yi al'ummar mara kyau su bashi, yana cikin annahayu anil munkar din. Amma idan aka kyala mutane a lokacin da waɗannan ababen suka bayyana, to akwai fa matsala da yawa. Wani ko wasu abin da suke jin tsoro, zagi suke jin tsoro. Wanda haka kamar yadda Sheikh Nasib ya faɗa, ya ga an zazzage shi sai da hankalinsa ya tashi. To alaga ta malam, ran da jarrabawa ta zo wacce za ta wuce zagi, a ce kisa ne zai zuya, za a yi? Eh, kaga ba yanda za a yi, dole a ɗauka. Duk mun karanta a nan gurin, a kalifofin Annabi mutum ɗaya ne kaɗai rashin lafiya ya rasu, shine sai na Abubakar. Amma Umar mun san kashe shi aka yi, Usman kashe shi aka yi, sai na Ali kashe shi aka yi. Ba hanyar saka ce kana bi ba, to ba sai kai haƙuri ba, duk abin da ya zo a ɗauke shi haka ko kuwa? To wanda ya kasa jurewa abin da ya shafi zagi, to dalaran da aka tsallaka aka tafi zagi, ya za a yi? To wannan kuma al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar din ya gaji haka. To da haka kun ga Allah sai ya ce wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ulaika lahum adabun azim. Sannan Allah madaukakin sarki ya kaito mana a maganar Bani Isra'ila alƙawarin da ya ɗauka da su. Abin da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin maganganunsa cewa kar mu ɗauka idan mun ga Allah ya wata magana a Qur'ani da wata al'umma da ta gabace mu, mu ɗauka cewa matsalar su ta shafa, mu bata shafe mu ba. Wannan kuskure ne. Dalilin ba mu labari shine abin da suka yi kada mu yi, shi yasa aka ɗauko labarin su ake ba mu. Allah ya faɗa cewa wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan. Kaga faɗawa mutane magana mai kyau. Wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa id akhadna mithaqakum, mun ɗauki alƙawari da ku, la tasfikuna dima'akum. Lala da su kaɗai aka yi alƙawari kar a zubar da jinin juna, ko wannan alƙawarin mu ya shafe mu, ya shafe mu. Sannan wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, sannan kada sashi su janyo rigimar da za a dinga korar sashi daga gidajensu, a tadda ƙauye kaza, a kori gari kaza. Wannan abin da Allah ya ɗauki alƙawari da su, su kaɗai ya shafa ko mu ma ya shafe mu? Kaga wa summa aqarrtum wa antum tashhadun.
Sannan Allah ya ce matsalar kashi ne, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum. Sai gashi abin da aka ɗauki alƙawari ne ko aka ce kakku yi, sai gashi kun zo kuna kashe kawukanku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, wani ɓangare kuma ya zo yana korar sashi daga, kuma abin bakin ciki a ce duka hankalinka zai tashi lokacin duk da aka ce maka musulmi na kashe musulmi, ka san cewa wannan qitalul fitna ne, yaƙi ne nawa na fitina. Tabaharuna alaihim bil ismi wal udwan, sannan ku zo ku taimaka ma ƴan uwanku akan zunubi da wuce gona da iri. Wa in ya'tukum usara tufaduhum, in an zo da wani a matsayin fursunan yaƙi kuna iya fansarsa, wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, wanda tun farko ma haram ne ku yi abin da zai sa a fitar da mutane daga gidajensu. Kun ga Allah sai ya nuna mana yin wannan ɗabi'ar kaman yadda da wani sashen littafin Allah ne da kuma kin yadda da wa da sashi. Shi yasa Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yaradduna ila ashaddi al-'adab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam al-Bukhari wanda ya buɗe shi ya masa unwani babul khutabi, babul khutbati ayyama Mina. Hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce manzon Allah ya faɗa cewa khataban nasa yawman nahari, ya wa mutane huɗu ba ranan sallah babba. Faqala, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ayyu yawmin hada, wani wuni muke ciki? Qalu, suka ce yawmu haram, muna wunin da yake akwai alfarma. Qala, sai ce fa ayyu baladin hada, wani gari muke ciki? Qalu, suka ce baladun haram, muna garin da yake akwai alfarma. Qala, sai ce musu fa ayyu sha'arin hada, wani wata muke ciki? Qalu, suka ce shahru haram, muna watan da yake alfarma ne. Qala, sai ya faɗa a hajjatul wada'i, ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne gare ku. Dukkan mu nan mun san cewa ta fuskar mutuncin mutane, mu kalli sharaɗin da shari'ar musulunci ta sa kafin ka iya cewa wane mazinaci ne, saboda tsare mutuncin mutane. Shi yasa har manzon Allah ya bar duniya shekara 23 na annabta, ba a taɓa kama wani ba da sunan yayi zina da shaidun da Allah ya saka, sai dai wanda shi ya kawo kanshi ya ce kawai a tsayan masa dawa. Akwai irin waɗannan abubuwan da Bahaushe ya kalla sai kawai sai ya ce shari'a saɓanin hankali. Ta yaya Bahaushe ya kalla wasu abubuwa sai ya ce shari'a saɓanin hankali? Yanzu ƴakka ce za ka haifa, ka yi mata tarbiyya, ta kai shekarun aure, a zo a tare da safe ƙarfe 11 ko 12 ko ƙarfe 1, sai ka ɗaura mata aure da kanka. Bayan azahar ko la'asar sai ta bayyana cewa akwai matsala. Kai ne uban, kai ka ɗaura aure, kwan baka isa ba bayan azahar in matsala ta bayyana ko la'asar ka ce to yadda na ɗaura auren wallahi na kwanci shi na saki ki. Duk duniya ba mutumin da yake da ikon sakin auren sai mutum biyu, daga mijin sai alƙali. Da uban da ya ɗaura auren da baban angon in yana da rai da mamarsa, ba wanda yake da iko ya kalli yarinyin ya ce to ke na sake ki, kin dai san ni ne baban shi ko? To wallahi na sake ki. Duk duniya Allah bai ba kowa da wannan damar ba, da annabi daga mijin sai alƙali in an je kotu bisa ga wasu ainihin wato dalilai. Haka yanzu ta fuskar mutane da za ka ga wani ya zo ka gan shi ƙiri-ƙiri yana zina, sai ka koma sai ka ce ka gan shi yana zina, to sai aka nemi shaidu huɗu ka kawo, sai baka kawo ba, to ba ruwan shari'a da ka gani. Ita yanzu abin da take buƙatar ta hukunci shaidu huɗu, kuma in baka kawo shaida ba, yadda a wajen Allah ya ce a nan duniya in ba a zo da shaidu ba kai makaryaci ne, har gobe alkiyama ma a makaryaci zaka tashi. Ba ruwan Allah wai da ka gani. To wannan Bahaushe ya kalla kawai sai ya ce shari'a saɓanin hankali kawai. To haka annabi ya faɗa cewa jinin mutane da dukiyarsu da mutuncinsu, yau ku kalli yadda taɓa mutuncin mutane ya zama ya fi komai sauƙi a wajen al'ummar musulmi. Sai ya ce haramun ne ka hurmati yawmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada.
Kamar yadda wannan wunin yake da alfarma, garin nan yake, sannan haka wannan watan yake. Annabi ya sake maimaitawa, thumma rafa rasahu, sannan sai ya daga kansa, faqala, ya ce: "Allahumma hal ballagtu? Allah, na isar da saƙon Allah. Allahumma hal ballagtu?" Ibn Abbas yana faɗa yana cewa: "Fa wallazi nafsi biyadihi inna hala wasiyatuhu ila ummatihi." Manzon Allah ya ce, na rantsi da Allah, wannan ita ce wasiyar da manzon Allah ya yi wa al'ummarsa. Sai ya ce: "Falyuballigi shahidul ga'iba." Duk wanda ya zo ya ɗauki saƙon ya isar da shi ga wanda bai zo ba. Shine la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kakku zama kafare a bayana, a ce al'ummar annabi sashi ya ɗauki makami yana yaƙar sashi. To kun ko ga ba yadda za a yi a ce annabi ya hana wannan abin, ya ce kada al'umma ta yi, sannan a yi kuma dama a ga abin da ake so, sai an ga abin da ba a so, wanda shine abin da muke gani din yanzu. To wajibi ne malamai su tashi su yi iya abin da za a yi. Wannan matsalar da muke tattaunawa a kanta yanzu a bayyane take kuma tana da haɗari. Ba ta taɓa shiga cikin wata al'umma ba sai ta rarraba ta. Wala fi salihin illa afsadatu. Ko wani abu mai kyau, in dai matsala ce ta ƙabilanci, sai ta lalata wannan abu. Sannan haka nan a cikin abin da yake mai yawa sai ta mai da shi ɗan kaɗan. Wala fi ƙauyen illa ad'afatu. In abu ne yake da ƙarfi sai ta ainihin wato raunana shi. Sannan shi ɗan bai taɓa samun wato sakamako mai kyau ba wanda yake tashi da shi irin yaɗa irin wannan abu. A cikin irin wannan abun aka samu ƙaramin yaro ya zama matashi, sannan matashi ya zama tsoho a kanta. To wannan matsala ita ce matsalar da take da alaƙa da ƙabilanci, kuma abu ne wanda yake abin ƙyama. Tare da haka da kuma yawan cutarwar da take da shi, an samu wato yaɗuwarta a wajen waɗanda suke an samu matsala, imanin ya yi rauni. Sannan bayyanan wannan matsala a tsakanin wato wasu, hatta harsunansu in suna magana kana jiyo akwai alamar ɗanɗanon da ƙanshin ƙabilanci tattare da su, da kuma kunnuwan wutarta a ababen da mutane suke rubutawa suke yaɗa, musamman yanzu abin da ake ce masa wato social media ko duk wata kafa yanzu da ake amfani da ita. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu yi bayanin haɗarinta da kuma ƙarshenta. Sannan ta yaya za mu tsare society mu daga irin wannan matsalar? Ƙarƙashin waɗannan akwai waƙafatu. Alwaqfatul ula: khuturatu wa awaqibul asabiyyatul qabliyya, wato haɗari da kuma ƙarshen abin da rigimar ƙabilanci ke haifar wa al'umma. Fa innal asabiyyatul qabliyata wal hamiyatul jahiliyya qad maqataha al-islam wa addaha min da'awa wa umuril jahiliyya. Musulunci ya kyamaci wannan ɗabi'a, sannan ya ƙirga ta yana daga cikin wato al'amari na jahiliya. Saboda haka sai da aka samu wani ya tashi kullum babu abin da yake magana sai ƙabilarsa kawai ta Fulani, ko an samu wani kullum banda maganar ƙabilarsa ta Bahaushe ko ma wace ƙabila ce, to kaga ana so a mai da mutane zuwa ga jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da Abu Zar da Gifari yayin da labari ya zo masa cewa ya ayyara Bilal, ya kalle shi ya ce masa ɗan baƙar mace. Kun ga abin da annabi ya ce masa: "Ayartahu bi ummihi, innaka mur'un fika jahiliya." Mutum ne kai yanzu, har yanzu akwai ta jahiliya tattare da kai. Shine ai ma zala fika khaslatun min kisalil jahiliya, li'annahum kanu yatafakharuna bil ansabi wa yat'anuna fil ansabi. Domin yana daga ciki abin da suke alfahari da shi shine sukan nasabar mutane, in su suna Larabawa, kai ba Balarabe ba ne. So yana da kyau a fahimci wannan matsalar ainihin wato haka. Duk wanda ya san hadisan yadda suka faru, yadda annabi ya dinga wa Abu Zarri Gifari wuta a ranar saboda ya ayyara Bilal, kuma mun san cewa Bilal ɗin nan baki ne, uwan mutumin Habasha. Abu Zarri Gifari sai da ina ma bai musulunta ba kafin wannan lokacin, saboda yadda annabi ya nuna mai ransa da tashin hankalinsa, saboda an nuna masa cewa an ayyara shi cewa ɗan bakar mace. Abu na biyu.
Shine Musulunci ya siffanta wannan matsala ta ƙabilanci cewa abu ne mai wari, sannan koran mutane ne don kore mutane daga shiga hanyarta da kuma bin hanyarta. Ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi da ya ce kunna fi gazatin fa ka'asa rajulun min al-muhajirin rajulun min al-ansari, wal ka'asu shine darbu dabr bil yadi aw bil rijli. Fa qala al ansari ya lil ansar wa qala al muhajir ya lil muhajirin. Kaga ɗaya ya taɓa ɗaya, daga nan sai neman taimako. Wannan mun san cewa wa'annan su ne tawaga mafiya alkhairi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari. To daga nan da wannan ya kira ɗan nan ɓangaren a zo a kowa na kiran a kawo mai gudunmawa. Kun ga abin da manzon Allah ya ce, ma balu da'awal jahiliya? Qalu ya rasulullahi kasa rajulun min al-muhajirin rajulun min al-ansari. Fa qala, sai manzon Allah ya ce da'uha fa innaha mumtina. Ku batta, wannan da'awar da'awa ce mai ɗoyi. Kenan yanzu rigimar ƙabilanci da aka ɗauko mana, tunda annabi ya ce tana da wari, tana da ɗoyi, to ba dole ba ne ta yi ma duk wani abu da kake jin yana da wato ɗoyi a doron ƙasa, wannan abin da annabi ya faɗa, dan ba dole sai ka ji ɗoyin ba, ko haka abin yake kuma abin yana da ɗoyi ɗin. A wata ruwayan kun ga annabi ya ce abi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Kenan wannan bayan kasancewa tana da wari, sannan mayar da mutane akan kabilanci da awaci ta jahiliya, wanda mun san jahiliya in aka koma ana rigima akan kabilanci, to ɗaya daga ciki sanda ake yin ta mutane suna gefen ramin wuta, abin da zai hana su shiga wutar shine su mutu. Shi yasa kuga can Allah sai ya ce musu idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Kuna gefen ramin wuta, abin da ya rage shine kai ku afka, fa an qadakum minha, sai Allah ya tsamo ku ya hana ku fadawa ciki saboda aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ƙasar, na sha faɗa a munasabobi, na ce a da a nan ƙasar kafin da'awar Shehu Usmanu da karantarwarsa, kusan za ka samu babu wata ƙabila da ba ta da wato alamar da ake gane ta da shi ta hanyar zanenta a fuskarta. Me ya faru kafin zuwan Shehu Usmanu da karantarwarsa da jihadinsa? Saboda rigingimun ƙabilanci da yawa a tsakanin mutane. Har Hausawan idan ka dawo, ‘yan gari kaza a ce suna da uku uku, ko ‘yan kaza a ce suna da wa, suna da kaza, ‘yan kaza a ce suna da kaza. Wannan shi ke sa duk ɗan ƙabilar da aka ɗauka daga wata ƙabila, ko an yi rigima an ci ta da yaƙi, duk yadda rayuwa za ta yi tsawo, to ana iya gane cewa wannan fa asali ɗan ƙabila kaza ne aka ɗauko shi aka shigo da shi cikin ƙabila kaza. Amma zuwan Shehu Usmanu da karantarwar da ya yi, wannan yana cikin abin da ya tasiri a nan ƙasan. Aka waye gari yanzu ƙabilu da yawa in dai ta hanyar zanen su ne a fuska za ka gane su, ba za ka gane su ba. Wannan abin an daina shi. Sannan abu na uku, al'asabiyar qabliya wal hamiyatul jahiliya qad tuqi'ul abd. Wannan rigimar ta kabilanci tana afkar da bawa cikin abin da ya shafi girman kai wanda yake abin zargi. Sannan wannan yakan kore abin da ya shafi ƙanƙan da kan da aka yi umarni da shi a shari'anci. Ya zo cikin Sahihi Muslim, hadisin Iyad, yake cewa manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala auha ilayya an tawadu. Allah ya mun wahayi cewa ku dinga ƙanƙan da kai ta yadda kada ɗayan ku yi zalunci akan ɗaya, sannan kada ɗayan ku yi alfahari akan ɗaya. Faman kana mutawadi'an fa innahu la yabghi ala ahadin wa annahu la yafkharu ala ahadin. Kuma in akwai tawadu'u, dama ka ga makanin in maka alfahari dan kabila kaza ne, daga guri kaza na fito, ba shi ba ne abin da ake duba. Abu na huɗu, rigimar kabilanci takan aukar da mutum a cikin zaluntar bayan Allah da hana su haƙoƙinsu da tauyewa mutane abin da bai kamata a tauye musu ba, sannan da kuma mayar da gaskiya da kuma taimakon ɓanna. Ƙabilanci na haifar da haka. Ƙabilanci na sa zaluntar mutane, wanda mun ga ababen da ke faruwa a wasu gurare, da hana bayan Allah haƙoƙinsu da tauye abin da bai kamata a tauye ma.
Sannan da ƙin karɓan gaskiya da kuma mutum yana kan ɓanna saboda ɗan ƙabilar ka ne ko shi ba daidai ma, ka ce to billahi lazi kai ɗan ƙabilar ka ɓannar sama a gurin ka gaskiya ce, tafi wanda ba ɗan wa ba, ba ɗan ƙabilar ka ba. Ƙiri-ƙiri kana ganin ga gaskiya tare da wanda ba ɗan ƙabilar ka ba, sai ka danne ta. Ga rashin gaskiya kana gani tare da ɗan ƙabilar ka, sai ka goya wa ɗan ƙabilar ka baya akan rashin gaskiya. To ƙabilanci na haifar da haka. Da haka shedan mun san cewa bai ƙi wa Annabi Adamu sujjada ba bi sababi nazaratihi li aslihi annari. Ko alam yamtanu Iblis? Ashe Iblis bai ƙi wa annabi sujjada ba, Annabi Adamu. Ai ya ƙi ne saboda kallon cewa shi asalinsa daga wuta aka halicce shi. Fa kaifa yasjudu li asli tini? Ta yaya wanda aka halicce shi? Kaga daga lokacin da kake ganin ni asali na daga kaza nake, na fuwa ne saboda asalinsa ba daga kaza yake ba, to daga nan matsala ta riga ta faru. Allah ya faɗa mana Iblis ya ce ana khairun minhu khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin. Sannan ya ce Allah ya ce asjudu liman khalaqta tina. Allah ya zan yi sujjada ga wanda ka halicce shi daga ƙasa? Sannan abu na biyar, manzon Allah ya ba mu labari cewa anna hadha al-amr min al-jahiliyya. Wannan yana cikin abubuwan jahiliyan da mutane in ba an ci gaba da karantar da su shi ba da haɗarinsa, barin sa fa gurin mutane yana da wahala. A cikin Sahihi Muslim, hadisin Abi Malik al-Ash'ari ya ce manzon Allah ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliyyati. Abubuwa guda huɗu suna cikin al'amarin jahiliyyar da in ba karantar da su aka yi ma suka gane haɗarin abin da girman abin, la yatrukuhunna, ba za su iya bari ba. Kaga akwai alfakaru fil ansabi wa ta'anu fil ansabi wa fil a'sabi wa ta'anu fil ansabi, sannan wal istisqa'u bin nujumi, sannan wan nahiya. Sannan da kuma abu na biyar ko wanniyahatu, shine wanniyahatu. Abu na biyar shine al-asabiyya al-qabliyya wal hamiyatul jahiliyya wa ta'anu fil ansabi min sifatil kufri. Rigimar kabilanci da sukan nasabar mutane saboda kun bambanta a kabila yana cikin abin da annabi ya lissafa shi da yaƙar sashi, annabi ya faɗi shi a matsayin kafirci saboda muninsa. To haka nan ma annabi ya faɗi cewa sintani fin nasi huma bihim kufur. Ɗabi'u a cikin mutane in akwai su akwai kafirci tattare da su. Kaga attanu fin nasabi wan niyahatu alal mayyiti. Sana abu na bakwai, al-asabiyatul qabliyya wal hamiyatul jahiliya. Wannan abu ne da hatta manzon Allah sai da ya barranta da abin, ya ce ba shi ba wannan abin. Saboda haka ga hadisi nan: laysa minna man laqama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'awa bi da'awal jahiliya. Don ko kana so ka zama tare da annabi a wannan ɓangaren, abin da annabi ya ce ba shi ba wannan abin, in kana musulmin kirki to kai ma ka zama ba kai bawa ba wannan abu. Saboda haka wasu comment ɗin da mutane suke gani in kuna karatu ai ta zagi, za ku ga wasu da sunan Hausawa, za ka ɗauka musulmi ne, amma in wani ƙundumo a shari'a ya ƙundumo zagi, to ka koma ka bi profile ɗinsa da kyau, za ka gani wani ba ma musulmi ba ne, amma kuma yana ɗauke da suna irin wa irin na musulmi. Kuma dama kowa ya san su a nan ƙasar akwai. Sannan abu na takwas, wannan rigima ta jahiliya da ƙabilanci, man mata alaiha mata alal jahiliya. Sannan yana cikin abin da zai sa ya zama makomar mutum yana wuta. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim daga Jundub bin Abdullahi yake faɗa a Albajali, manzo Allah ya ce man qutila tahta rayatin ummiyatin yaɗu asabiyya aw yansuru asabiyatan fa qitlatun jahiliya. Kaga rigima akan kabilanci rigima ce irin ta jahiliya da in mutum ya mutu a ƙarshen ta tana iya kai shi wuta. To bayan wa'annan abubuwan da muka kawo na haɗari da matsaloli, ya za mu iya kiyaye society mu daga irin waɗannan matsaloli na rigimar abin da ya shafi ƙabilanci? Ina tafiya a gurguje. Na farko, an na tazakkar hadhihi al-haqa'iq jayyidan, mu tuna waɗannan ababan haƙiƙanin su yadda suke. Farko tukunna, ɗan adam mai alaƙar kowa da kowa? Allah ya faɗa mana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, ni na halicce ku namiji da mace, waja'alnakum shu'uban Na sanya ku ƙasa ƙasa, wa qaba'ila, da ƙabilu, lita'arafu, dan ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Saboda haka in an cire mutum uku a duniya, babu wanda bai shiga cikin wannan ba, shine Annabi Adamu, sai kuma Hawwa'u, sai Annabi Isa. Su kaɗai ne ba min zakarin wa unsa ba, saboda can ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha zawjaha. Kaga shi daga ƙasa, ita kuma daga wani ɓangare nashi. To sai Annabi Isa, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Don ka cire mutum uku, babu wanda a duniya ba min zakarin wa unsa ba ne, mace da namiji. To shine malaman tafsiri suka ce: ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, la litafakaru, la litaqatalu. Ba dan ku yi wa juna alfahari ba, ku yi ne ku yi yaƙe-yaƙe. Allah ya sanya ƙabilu da yanki-yanki. A'a, wannan al'amarin, wannan aya ta riga ta zo ta yanke shi, kuma yana cikin ababen da hatta a hajjatul wada'i Annabi ya karanta ma al'umma wannan ainihin wato aya ɗin. To a cikin wannan ayar shine anna asal khalqin nas jami'an wahida. Kaga ta nuna mana asalin halittar mutane gaba ɗaya ɗaya ne. Sannan anna ma yahtajju bihi an-nas bintisabihim ila shu'bi kaza ko sha'abi kaza aw qabilati kaza, jinginuwar mutane zuwa ga ni yanki kaza na fito ko ni ɗan ƙabila kaza ne, cikin abin da Allah subhanahu wata'ala bai izini da shi ba saboda alfahari. Abin da Allah maɗaukakin sarki ya izini da shi a wannan ayar, in za ka faɗi ni ɗan yanki kaza ne ko ni ɗan ƙabila kaza ne, lita'arafu, don mu san juna ne, ka gane yankin da na fito da yaren da nake magana da shi, ba dan in ma alfahari ba ni ɗan yanki kaza ne, ni ɗan ƙabila kaza ne, ba dan wannan ba Allah ya wannan. Ya tabbata hadisi daga Abi Nadrata ya ce: haddathani man sami'a khutbata Rasulillahi fi wasdi ayyamit tashriqi, cikin waɗanda suka saurari kuɗubar Annabi a cikin ayyamut tashriq. Faqala man Allah ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, ala, ku saurara, inna rabbakum wahidu wa inna abakum wahidu. Ala, ku saurara, kaga Allah mu ɗaya ne, baban mu ɗaya ne. La fadla li arabiyyin ala ajamin, wala li ajamin ala arabiyyin, wala ahmara ala aswada, wala aswada ala ahmara, illa bittaqwa Allah ko illa bittaqwa. Kun ga ba bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Saboda me yasa ake buga misali da Balarabe? Babu wani mutum a duniya da ya isa, in dai yare yake da shi, ya ce yaren da Annabi yake magana da shi bai fi yarensa kima ba, domin sau zaɓarsa Allah ya saukar da Qur'ani da shi har wali qaumika, dan haka an shi shafu. Saukar da Qur'ani da yarenka ɗaukaka ne gare ka da kuma ɗaukakan mutanenka. Amma tare da haka Annabi ya ce babu bambanci tsakanin shi Balaraban da aka saukar da Qur'ani da yarensa da wanda ba Balarabe ba, wanda ba Qur'ani bai sauka da yarensa ba. Sannan a ce ba bambanci tsakanin fari da baƙi ko baƙi da fari sai da tsoron Allah. Annabi sai ya ce: a ballagtu, na isar da saƙo? Ƙalu sai ce ya rasul, ƙalu sai ce ballaga Rasulullahi. Thumma qala, sannan sai ce: ayyu yawmin hada, wani wuni ake ciki? Ƙalu, suka ce yawma haram. Thumma qala, ya ce ayyu shaharin hada? Qalu shahru haram. Qala, thumma qala ayyu baladin hada? Qalu baladu haram. Qala, sai ce fa inna Allaha qad harrama bainakum dima'akum wa amwalakum. Kaga a cikin siyaƙin wancan la tarji'u ba'di kuffara, ha a siyaƙin da Annabi yake nuna ba bambanci tsakanin baki da fari da Balarabe da wanda ba Balarabe ba, sai da Annabi ya sake nuna cewa to Allah ya haramta jini tsakaninmu da dukiyarmu. Qala, sai ce wala adari qala aw a aradakum, ban sani ba ko Annabi ya ƙara maimaita da mutuncinku amla ka hurmati yawmikum hada fi shaharikum hada fi baladikum hada. Aballagtu, na isar da saƙo? Qalu ballaga Rasulullahi. Qala, sai manzon Allah ya ce li balliga shahidul ga'iba. Kun ga wanda bai nan ya isar da saƙo ga wanda yake nan. Sannan manzon Allah ya ƙara faɗa mana cewa la yantahiyanna aqwam, wallahi wasu mutane su bari, yaftakhiruna bi aba'ihim alladhina matu, Yin alfahari da iyayensu da suka mutu, inna ma hum fahmu jahannam, bayan ko su baƙin wato garwashi ne na jahannama. Aw la yakunanna ahwana ala Allah min al-ju'ali alladhi yud'u al-khira bi anfi, ko ya zamanto sun fi kaskanci a wajen Allah sama da buzuzu wanda yake tura bayan gida da hancinsa. Sai manzo Allah ya ce inna Allah adhaba ankum ubayyatal jahiliyya wa fakhraha bil aba'i. Duk abin da yake da alaka da matsala ce ta kabilanci, kowa ya koma yana alfahari da kabilarsa da danginsa da yankin da ya fito, an hana. Innama huwa mu'minun taqiyun wa fajirun shaqi. Sai ya ce annasu kulluhum banu adam wa adamu khuliqa min turab. Mutane dukkan mu ƴaƴan Annabi Adamu muke, Annabi Adamu daga ƙasa aka halicce shi. Abu na biyu, mu tana cewa imani da aiki mai kyau shine abin da yake kai bawa zuwa ga daraja ta ƙololuwa zuwa ga lahira, ba wata daraja ta duniya ba ko nasabarsa. La sharafa illa bil iman wal amal salih. Ba wata ɗaukaka da ɗan adam zai samu don ka fito ƙabila kaza ko kana da alaƙa da wani kaza, matuƙar alaƙar ka da Allah ba ta da alaƙa ta imani da aiki mai kyau. Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Sannan gashi nan hadisi sanan na cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, manzon Allah ya faɗa mana man baqa bihi amaluhu lam yusri bihi mai nasabu. Al-Imam an-Nawawi ya ce ma'anahu man kana amaluhu naqisan lam yulhiquhu bi martabati ashabil a'mali. Sai ya ce fa yanbaghi Allah yattakila ala sharafin nasabi. Wajibi ne kakka dogara akan daraja ta nasaba wa fadilatul aba'i da kuma falalar iyayenka, wa yuqassiru fil amali, mutum ya takaita aiki. Abu na uku shine mu tuna cewa dukkan mumine shine igiya da yan uwantaka ta imani tana haɗa su, ko da a tsakaninsu babu zumunci tsakani ta fuskar nasaba wacce take makusanciya. Allah ya faɗa mana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kuma an san cewa wannan siyaƙin Allah ya yi shi ne yayin da ya nuna cewa za a iya samun rigima tsakanin mumine din. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu. Ha aka zo nan. To aqidar ta Allah a matsayin abin bauta ita take haɗa mu, sannan garin musulunci shi ke tattaro mu. Babu alfahari gare mu sai ta hanyar yi ma Allah ɗa'a. Sannan wala izzata wala karamata lana illa bil imani. Fa nahnu qaumun a'azzana Allah bil islam, fama hamamta ghayna al izzata bi ghairihi adallana Allah. Mu dama kowa ya sani abin da zai ɗaga mu shine musulunci. To haka waɗannan matsalolin namu, sanda duk muka ɗauka cewa musulunci bai da hallu, wani abu ne ke dawa hallu, to shi kenan an riga an samu matsala. Abu na huɗu, mu tuna cewa anna kullar rawabi yumkinu an tuja, dukkan wata alaƙa zai iya yi wa a samunta, amma tana iya yankewa sai alaƙa ta addini. Ga wannan annabin Allah Nuhu alaihi salam, alaƙa ta yanke tsakanin shi da ɗansa saboda ba musulmi ba ne. Da haka ka lura da faɗin Allah da ya ce wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul Hakim. Kaga Allah ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Abu na biyar, mu tuna cewa anna jami'ar rawabi, dukkan wata alaƙa da za ta ƙulla mu da wani ɓangaranci asabiya, ina da alaƙa da wani, to za ta iya ƙarewa ranar alkiyama. Na haka Allah ya ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Sana abu na shida, mu tuna cewa ko kowa ya tuna cewa sanda duk zaka yi wani abu wanda yake da alaƙa da alfahari da ƙabilarka da nasabarka da yankin da ka fito, to mutum ya tuna cewa asalinsa yi wanda zai yi sokan wani yana ganin ya fi shi ta fuskar yankin da ya fito ko ƙabilinsa, to ya tuna cewa shi asalin halittarsa, sanin asali in ji Bahaushe, shi ya sa kare mai kare cin alli.
Idan ka tuna asalinka daga ƙasa ne, sannan ka tuna cewa matakinka na biyu daga mani ne, wannan yana daga cikin abin da ke taimaka wajen kakkawa mutane takabburanci. Da ni mai magana da duk wanda yake saurare na, ba wanda a cikin mu nan bai keto wani mataki da bai wuce majinar da ake kakuwa a tofa a jikin bango ba, shine mani. Da haka Allah ya ce: "Alam nakhluqukum min ma'in mahin." Duk da wasu da yawa suna fassara kalmar mahin da ma'anar wulaƙantacce, amma gaskiyar magana kalmar mahin a nan gurin, a duk inda ta zo cikin Ƙur'ani, akan samu fita daga waccan ƙa'idan ta mahin nan, ma'anarta shine qalil. Saboda bai yiwa Allah ya halicci dukkan annabawa daga ɗigon mani, sannan ya rasa abin da zai halicce su da shi sai abin da ke kaskantacce ne, wulaƙantacce. Bai yiwa. Da haka na kullum ma'in mahin nan min ma'in qalil ne, ba ma'in mahin da ma'anar ruwa wulaƙantacce ba. Da haka wannan shine don ka tuna asalinka cewa kai daga ɗigon mani ne yanzu, sannan asalinka daga ƙasa ne, kuma daga ƙarshe duk a gama turka-turkan, ina za a koma? Ƙasa. To me kuma na yin wa mutane alfahari da nuna isa? Sannan abu na bakwai shine mu tuna wasawis na shaiɗan, saboda shine wanda yake nufin ya aukar da gaba a cikin mutane da ƙiyayya. Hadisi ya zo, hadisin Jabir, ya ce ya ga manzon Allah yana cewa: "Inna shaytana qad ya isa an ya abu da hul musalluna fi jaziratil arab, walakin fi tahrish bainahum." Da ya ɗaya tsammani ba za a bauta mai ba a jaziratul arab, amma sai ya kuma kunna wutar rigima tsakanin wa? Tsakanin musulman. Zai kunna wutar rigima. Sannan abu na takwas shine a cikin lokuta na fitina, to ka yi ƙoƙari ka zama mabuɗi na alkhairi, sannan ka zamanto makulli nawa? Na sharri. Kaka kuskura ka yi magana sai ta alkhairi. Hadisin Anas ɗan Maliku yake faɗa, manzon Allah ya ce: "Inna minan nasi nasan mafatiha lil khairi maghaliqan lisharri, wa inna minan nasi nasan mafatihan lisharri maghaliqan lil khairi." Kaga fatuba liman kana mafatihul khairi ala yadayhi, wa wailul liman ju'ila mafatihu sharri ala yadayhi. To kowane mutum yanzu, ba Fulatani ne shi ko Bahaushe ne, a cikin matsalar nan, abin da ya kamata a duk inda ya samu kansa ya yi ƙoƙari ya zamanto shi makulli ne na sharri, mabuɗi ne na alkhairi. Kalma ɗaya in kana da Fulatani da za ka saki ko a gurin karatu ne, don wani lokaci akan samu matsala, hatta malaman sai ka samu.